بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau rana ta 7 ko? Ta wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 29 ga watan uku na shekarar miladiya 2023. Muna nan dai a Suratu Al-Isra, za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan aya ta 63. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤهم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Na'am. A jiya mun karanta ayan da Shaiɗan ya roƙi Allah alfarma, kuma Allah Ubangiji ya masa wannan alfarman. Shine qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Ya Allah, shin baka ga wannan mutumin Annabi Adam ɗin nan da ka karrama shi sama da ni, ka girmama shi sama da ni, ka ɗaukaka shi sama da ni, har ta kai aka masa sujada? Ni na ƙi in masa sujada, a ta dalilin shi ka la'ance ni, a ta dalilin shi ka fidda ni aljanna, a ta dalilin shi ka saukar da ni ƙasa, ka tsine mun albarka. To ya Allah, wannan mutumin ina son ka mun alfarma, la in akhartani, har ka in ka jinkirta rayuwata baka kashe ni ba, ila yaumil qiyamati, ka bar ni har ranar tashin alƙiyama. To ni kuma ga aikin da zan yi, in rama, in fushe haushina, in rama a kan shi da kuma zurriyansa da ‘ya'yansa. Shi ne la'ahtani kanna zurriyatahu, ni zan ɓatar da zurriyarsa, zan halakar da zurriyarsa, zan ruɗar da su, in hana su bin tafarkin da zai sanya su a cikin aljannan nan. Illa ƙalilan, sai waɗanda ka ga dama ya Allah, wanda ka tsare su ka kare su. Illa ƙalilan, sai ‘yan kaɗan ne ba za su faɗa tarkona ba. ‘Yan kaɗan ɗin nan su ne masu tsoronka wanda suke bin ƙa'idojinka da dokokinka. To su ne wanda kawai ba zan samu nasara a kansu ba. Amma sauran kan duka zan samu nasara a kansu. Ƙalilan ne, ƙalilan ne masu kuɓuta daga tarkona. Wannan shine addu'a da roƙon da shaiɗan ya yi. Ku duba, matuƙan shaiɗan zai roƙi Allah har Allah ya bashi abin da yake so. To kai a matsayinka na mumini, na musulmi, yasa ba za ka roƙi Allah akan wasu buƙatunka ba? Matuƙan zai ba shaiɗan ba don yana so ba. Ya ba shaiɗan don ya zamanto masa jarabawa. Amma kai za ka roƙi Allah, sai ka ga baka so. Tun baya yana kasala wajen roƙon Allah. Wani ya ɗebe tsammani daga roƙon Allah.
Ya ga bukatun shi ba za su biya ba, sai ya haɗa da 'yan tsubbu da 'yan bokaye, shine yanzu yanzu za a ga magani. Wannan kuskure ne. Idan maƙiyin Allah shaiɗan zai roƙi alfarma Allah ya masa, to ina ga wanda ya imani da Allah, bawan Allah, musulmi, waliyin Allah? Me yasa kai ba za ka roƙi Allah ba, kake fidda tsammani daga rahamar Allah? Ina fata an gane ko? Ƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, kun ga sai da farkon ajandan shi ɗin kuma sai da ya fidda Annabi Adam ɗin daga aljanna. Ya je ya ruɗe Annabi Adam ya ci daga ‘yar bishiyan nan da Allah ya haranta masa ya ci. Wa qasamuhuma, ya ce inni lakuma minan nasihin, ma mana'akuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Shedan ya je ya rudi Annabi Adam dangane da ya ci bishiyan nan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa, kuma ya rantse wa Adam, ya riƙa natsi cewa Annabi Adam, yau ya zo masa, gobe ya zo masa, da safe ya zo masa, da rana ya zo masa, ya ce wannan bishiyar da Allah ya ce kada ka ci daga gare ta fa, abu biyu ne Allah baya son ka da su. Shine bai son ka zamo kamar mala'iku, ka zamanto kamar mala'ika. Na biyu, baya son ka dawwama a cikin aljanna, shi yasa ya ce ka nesanci wancan bishiyan. Wa qasamahuma, Annabi Adam yaki, amma malaman tafsiri suka nuna matan shi ne ta yi convincing ɗin shi, ita Hawwa'u ta yi convincing ɗin shi. Ka san mata akwai son dawwama cikin ni'ima, in sun ji akwai ni'ima ba za ta ƙare ba, akwai son haka ɗin. Ina fata an ga za ta iya kashe aurenta don ta aure wanda za ta gani in ta aure shi za ta dawwama cikin jin daɗi. Akwai son kuma burgewa, ta ji za su zamo mala'iku, tamkar mala'iku, sannan kuma za su dawwama a cikin aljanna ba za su fita ba, kuma bishiyar nan cinta ne zai sa su dawwaman. Sai ta yi convincing ɗin shi, ta sha hankalin shi, ta gamsar da shi, kullum ta nace masa, aka ci ɗin, ai ga su a waje. To kaga ya fidda Annabi Adam ɗin, an yi draw kenan. Ta dalilin shi, shi shaiɗan an kore shi, shi ma ya yi makircin da zai ya sallami Annabi Adam ya sauka, sai dai shi Allah ya yafe masa zunubansa, shi kuma Allah bai yafe masa ba, bai nemi tuban ba, Allah ya tsine masa albarka. To yanzu kuma baya saukar da ya yi zamanto dalilin saukan Annabi Adam daga gidan ni'ima aljanna, ya ci wannan nasarar, yanzu kuma da ‘ya'yansa yake fama. Shine la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalil, sai na halakar da zurriyarsa sai dai ‘yan kaɗan su ne mumunai taƙiyai masu tsoron Allah. Ƙala, sai Allah ya ce masa izhab, je ka da nufin naka, je ka, je ka ka aiwatar da mummunan manufar naka, na tsawaita rayuwarkan, na tsawaita rayuwarkan, je ka. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya biye maka, ya biye ma makircinka, ya biye ma makirce makircenka, to fa inna jahannama, lalle ka tabbata wutar jahannama jaza'ukum, ita ce makomanku, kai ɗin da wanda suka biye maka. Wutan jahannama ita ce makomanku, jaza'ukum ita ce sakamakonku, kuma jaza'an mafuran, sakamako cikakke, kammalalle, kamilin azaba zan muku, cikakken azaba, ba zan taɓa ragewa ba, ba zan taɓa kuma tausasawa ba, in ji Allah. Ka je ka yi iyayen da za ka yi, ka jawo masoyan naka, ka jawo mabiyan naka, ka ja su, amma da kai da su ɗin duka jahannama ne makomanku. Wataƙila wani ya tambaya ce, to me yasa shaiɗan an halicce shi da wuta, kuma da wutar kuma za a masa azaba? Shin wuta tana ƙona wuta? To Allah dai fa'alu lima yuridu ne, Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. Shi ya halicci wutan, kuma wutan ta azabtar da wutan, ta ƙona wutan, kuma ya ji zafinta. Da me aka halicce mu? Da ƙasa, ko ba haka ba? Ba ka dalla mutum mari ya ji azaba? Menene ya mari me? Ƙasa ta mari me? Ƙasa ta mari ƙasa, ta ji zafi. To wutan ma ya ƙona wata wutan. In ma wutan ne shi shaiɗan, to akwai wata wutan gaba da shi, ita ce wutan jahannama. Ina fata an gane ko? Wastafzis, sai Allah ya nuna ga hanyoyin da shaiɗan yake bi yake rinjayen jama'a, Yake samun nasara akan jama'a har ya samu mabiyan shi kawai. A haukace zaka ga suna bin shi kawai. Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka je ka fizgi, ka halakar, ka rinjayi waɗanda za ka iya ɗin bi sautika ta hanyar muryanka da kiraye-kirayenka. Muryan shine galiban waƙa, waƙe-waƙe, music shine sautin shaiɗan, shine sautin shaiɗan. Za ka ga galiban mai bin waƙa irin music ɗin nan da waƙoƙin nan, za ka ga ba abin da zuciyar shi ke raya masa sai alfasha, sai alfasha. Idan da turanci ake music, duk mai music zaka ji dai yana bebe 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 bebe. Shi kuma inda Hausa ne, masoyiyata, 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 annuri na, haske na, tozali na, mene da mene da kamshin rayuwata, menene. Haka dai zaka ji ana maimaita duka. Ka kalli fina-finai na soyayya har ka gama, banda soyayya namiji da na mace, mace ta yi ado ta kure a daka ta fito babu hijabi babu komai, da dukkan abin da zai fitini namiji na jikinta za ta fito da shi, za ta fito da shi. Karka expecting za ta sa hijabi ko za ta sa wani abu, a'a, dama duniya ta ganta ne, ta ga dirin jikinta, ana rawa ana juyawa. So ma in ka zo na tura haka, in ka je na Indiya haka, duk inda ka je za ka gani kawai abin da dai zai na alfasha shine za ka samu, kalmomin da ake maimaita a ciki kenan. Haka za ka tarar. Kuma waƙa ma wani abun za ka ga ba za ta taɓa, sai ta ɗauke ka wai daga duniyar nan da kake raye ta kai ka wata duniya ta imagination, alamul khayal. Mutum ya riƙa imajinin kan yana jin wata waƙan kawai gashi a bakin teku, kawai gashi a wata ciyawa, ga apple a gefe, gashi ana cin nan, nan nama ne, nan waɗansu drinks ne, nan kaza kaza ne, ana zaune shikenan. Sai ka buɗe ido sai ka ganka a dakalin ƙofan gidanku, duk kwata ta wuce, kwata tana tsami, tana booming, tana hamami, sai ka ganka a nan kake ma ashe ita waƙan ta kai ka har wani gu can. To haka za ka tar ta mai da kai mahaukaci tibran. Duba 'yan rege su yanda ma irin kayan da suke shiga, haka za ka samu kala-kala. Shi yasa Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaka wato batattu ne ke bin mawaka. Kaga ana tsalle, ana birgima a ƙasa, ana menene, ana menene da makamantansu. To wannan sautin na kiɗe-kiɗe na waƙa shine number one da shaiɗan yake ja mutane. Shi yasa zaka ga club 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 ba sa mutuwa, saboda duk inda akwai waƙa irin wannan, to ka tabbata akwai maza da mata a cuɗanye, a cuɗanye. Shi yasa coci baya mutuwa, ko da yake yanzu sun ɗauko mutuwa. To saboda coci maza da mata ne kuma ana kiɗa. In ba ɗan wannan kiɗa na coci da ake matan zumuntan nan ba, ake ɗan tattaɓawa a rangwaɗa a rangwaɗa, kaga pastor sai ya gama wa'azi har yana kuka, amma idan aka sa kiɗa har ya mance da kukan kawai, kaga yana rausa yana juyawa shi ma. Shi ya hana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa rahimahullahu, Allah ji kanshi da rahama, da za a cire abubuwa a cikin addinin Christianity da babu shi yanzu, da za a hana haɗuwan maza da mata, sannan a hana kiɗa, a ce coci maza ne kawai za su je zalla su dawo, ba mata, sannan kuma a cire kiɗa, su piano su menene duka za ka same su. Duk cocin da bai da wannan bai ma haɗu ba. To ya ce da coci ya mutu ba mai zuwa. To duk inda aka ce maka akwai waƙa, akwai kiɗe-kiɗe, akwai haɗuwan maza da mata a wajen, wannan wajen baya mutuwa, baya mutuwa. Shi yasa ka ga maulidi ma yaƙi ya mutu, kullun sai ƙara ci gaba yake, saboda waƙa ne ake yi da kiɗe-kiɗe, yabon annabi ne amma sai an sa ganga. Kiɗe-kiɗe ne da bushe-bushe da maza da mata da mata da maza, kuma ka ji za a fara daga ƙarfe 9 har kiran sallan asuban farko, ko maza da mata za a haɗu. Ta ya za a yi wannan waje ya mutu? To haka za ka tarar. To shi ne farkon abin da Allah ya ce kenan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, je ka fizgi wanda za ka iya da muryanka, da muryanka. Ka je night club a cike suke, duk inda ake rawa da kiɗe-kiɗe a cike suke.
Ba a fasa, ko bashi sai an ɗauka an je, ko bashi sai an ɗauka an je. Haka za ka gani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To, kiɗan ne kawai shine sautin shaiɗan ɗin, shine sautin da shaiɗan ɗin yake amfani da shi. Kaga an jera globe, wannan ja, wannan fari, wannan blue, wannan yellow, kaga suna ɗau, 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 suna zagaya haka, ya kaga waje yana ba da wani irin kala-kala, sai ƙara haukacewa kawai ake ana rawa. Haka za ka gani. Masu wannan ne za su yi tunanin sallah, za su yi tunanin nafila, suke tunanin istighfari da hailala da ambaton Allah da salatin manzon Allah? Allahumma la, la. To, sannan kuma wa ajlib alaihim bi khailika, ka je kuma ka kamo su da rundunanka. Khayl shine runduna, alkhailu shine runduna. Ya sake rundunan shi, shi shaiɗan ɗin, ya je ya afkar da wannan cikin shaye-shaye, waɗannan su afkar da wannan cikin alfasha, waɗannan su afkar da wannan cikin liwaɗi, waɗannan su afkar da waɗannan wajen bin bokaye da ‘yan tsibbu, waɗannan su afkar da waɗannan cikin cultism da shan jini, a afkar da waɗannan, a afkar da waɗannan. Shine rundunan kawai su zo suna jan kowanne, suna fusgan shi, suna jagorantan shi. Kaga zunubai kala-kala ga sunan wanda baka taɓa magani ba za ka gansu. Wa rajlika, da kuma a rundunanka masu tafiya a ƙafa. Wa sharikhum, ga kuma yanda shaiɗan har ila yau yake rinjaya mutane shine wa sharikhum, yana tarayya, ka je ka yi tarayya da mutane ‘yan adam ɗin fil amwali, wajen dukiyoyinsu. Kamar ya zai tarayya? Ya umurce ka ka riƙa dukiyar da Allah ya baka, ka neme ta ta hanyar haram. Ka ce dole kawai sai ka yi kuɗi, dole kawai wani ya yi kuɗi, kai ma dole sai ka yi kawai. To garin neman kuɗin nan sai ya fisge ka ka shiga kidnapping, ya fisgi wannan ya shiga banditry, ‘yan bindiga, waɗannan ‘yan garkuwa da mutane, waɗannan kuma su je suna fashi, ya fisgi waɗannan suna neman kuɗi ta hanya menene? A riba, dukiyarsu gaba ɗayan da za su sanya ta wajen riba ne, wannan kuma wajen tawaye mudu, wannan kuma wajen algush, sai da abu jabu da sunan mai kyau ne, ko haɗa mai kyau da mara kyau a kwaɓa a sayarwa mutane ta hanyar abun wannan Naija Bet ɗin nan, in za a yi ƙwallo, ka sa, ka sa, ka sa, wai ka faɗi wanda zai sha, ta abubuwa daban-daban. Shine. Sannan kuma bayan an samo kuɗin ta hanyoyi na haram daban-daban, daban-daban, sannan a zo kuma ya sanya ka kana spending kuɗin, kana ciyar da kuɗin ta hanyar haram, ta hanyar haram. Duba, a samo su ta wannan hanyar. Wani kidnapper ko ɗan armed robber idan aka kamo shi aka ce, "To miliyon nawa kuka karɓa?" "Miliyan 30 muka karɓa." "Wancan da kuka yi fa?" "Miliyan 40." "Wancan fa?" "Miliyan 20." "To yanzu ina kuɗin?" Ya ce, "Wallahi ni ma ban san ma ina kake kashe su." "Eh, muna a wajen shaye-shaye da rawa da kuma 'yan mata." Haka za ka ji kawai kuɗin suka tafi. An samo su ta hanya marar albarka, an kashe su ta hanya marar albarka, saboda haka ba a ganin tasirinsu. Kowa a bushe za ka gan shi, kamar tsotse jinin shi ake yi. Allah rufa mana asiri. To yanda shaiɗan yake tarayya da mutum kenan, mutane wajen neman wato dukiya. Ko kuma wa sharikhum, je ka yi tarayya da su a wajen cin abinci. Wajen cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shaidanu suna yawo gida, gida, gida na musulmi. Duk inda aka gama abinci za a ci sai su zauna. Idan ka fara cin abincin baka ce bismillahi ba, to sai shaiɗan ya ce, "A, mun samu wajen ci, mun samu wajen sha," sai ya gayyato ‘yan uwansa ga abincin da ba a ce masa, ba a kira Allah wajen cin shi ba. Kaga za ka ci suna ci, kuna tarayya wajen abinci kenan. Ai abinci dukiya ne, abinci ni'ima ce. To duk abin da ka ce bismillah, shaiɗan ya bar wannan wajen kenan ya gudu. Amma in baka ambaci sunan Allah ba, za ku yi tarayya da shi wajen abinci. Shi yasa manzo Allah ya umurce mu riƙa ce bismillah. Idan ka manta sai da ka fara ci can ka tuna, sai ka ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Bismillahi farkon ci da na ƙarshen shi, kaga duk shaiɗan da ya ci abincin tun farkon da baka ce bismillah zai amayar da shi, in ji manzon Allah. Saboda don ba zai taɓa tarayya da kai a abin da ka kira sunan Allah a kai ba. Wa sharikhum kenan fil amwali wal auladi, Ka je ka yi tarayya da su ga 'ya'yan da ake haifa. Sai ka samu 'ya'ya matasa ga sunan ma malam, sai ka ga shedan shine jagoransu, su ne shan wiwi, su ne shan ƙwaya, su ne shan kwata, su ne zuƙan shadda da sassafe, su ne lashe bayan kadangare, ai bayan kwaɗo, su ne kashin kadangare. Ga sunan abubuwa na ban mamaki, sai ka rasa ya aka yi matasa suka gano kashin kadangare na bugarwa. Ai sai ka yi mamaki, waye dictating musu wannan? Shaiɗan ne. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim min al-insi, suna yin wahayi da makamantansu. To sai kaga matashi kai ya zamanto, in ka ganshe ka ga tamkar shaiɗanin kawai, saboda duk abubuwa na baɗala yana yi. To kaga yayi tarayya a wajen ƴaƴan da ɗan adam suke haifa, sai kaga shaiɗan ne komai nasu. Ko kuma ka yi tarayya da su lokacin da ake ƙoƙarin samun ƴaƴan, lokacin da mutum zai sadu da iyalin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka ce bismillah Allahumma jannibina shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, ya Allah, bismillah da sunan Allah, ya Allah ka nesantar da mu shaydan, ka nesantar da shaydan daga abin da zaka azurta mu ɗin nan na ƴaƴa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan addu'ar yayin da zai sunna da iyalin shi, dinda Allah zai kaddara ɗa daga wannan saduwar, shaiɗan ba zai taɓa samun rinjaye a kan shi ba. Imaman mutum da bai yi ba, ya kwanta da iyalin shi, yana saduwa da iyalin shi, bai yi wannan addu'an ba, to shaiɗan yana tarayya da shi wajen menene? Wajen wannan ɗan. Sai ɗan ya fito taƙadari, mugun taƙadari, hatsabibi ma malam. Kana gaya mai magana kai mahaifin shi, shi ma yana gaya maka. To shine wa sharikun fil amwali, wato shedan yayi tarayya da shi wajen neman wannan ƴaƴan da ba a nema musu tsari lokacin da ake ƙoƙarin samar da ƴaƴan ba. Shine wa sharikun fil amwali wal auladi, da ƴaƴa. Wa'iduhum, je ka kai ta musu alƙawarin ƙarya, shine burace burace. Shedan sai ya sanya maka buri a duniyan nan, zaka zamo kaza, zaka zamo kaza, kai sai kai kaza, sai kai kuɗi iri kaza, sai kai mota iri kaza. Kai ta burace burace har mutuwa ta riske ka baka cimma burin ba. Kai baka tsaya kai sallah ba, baka tsaya kai ibada ba, baka tsaya ka bauta wa Allah ba, ka tsaya sai biye ma shaidan, sai ka zamo kaza. Daga ƙarshe baka zamanto kazan ba, baka bauta wa Allah ba, kuma mutuwa ta zo ta riske ka. Shikenan sai a tafi ba shiri. Shine burace-burace na ƙarya. Zaka zamantowa ne, zaka zamantowa ne, zaka zamanto, kullun cikin bin bokaye kake, sai ka zamanto wani abu, sai ka samu mukami kaza, sai ka samu mukamin gwamna, sai ka samu mukamin kaza da kaza da shugaba, kai ma za ka yi minista, za ka yi kaza, sai ka zamanto MD, sai ka zamo manaja, sai ka zamo kaza, sai ka zamo mai kuɗi. Kullum mutum yana cikin bin bokaye. Sai ka samu daga ƙarshe kuɗin ba su samu ba, baka zamanto abun ba, kuma ka sai da imaninka wajen bin bokaye, kuma mutuwa ta zo ta riske ka. Shine wa'iduhum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ash-shaytanu ya'iduhumul faqra wa ya'muruhum bil fahsha wallahu ya'iduhum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Shaytan kullum in ka tashi yin aiki da dukiyanka sai ya nuna maka zaka talauci. Ash-shaytanu ya'iduhumul faqra, amma a wajen alfasha ne fa wa ya'murukum bil fahsha'i. Sai kaga ka ki taimaka masallaci, ka ki taimaka talaka, ka ki taimaka maraya, amma idan aka je wajen batsala da wajen masha, sai kaga ka ɗauki nauyin mutane da yawa, ka biya musu kawai, kawai ya ɗau abin da yake so ya sha kawai, na biya mai. Yau fa akwai disco, yau akwai gala na, yau fa yau akwai harka aka banda kuɗin mota, ka zo kawai in dai zaka na ɗauki nauyinka kawai. Wannan babu wata wahala. Amma addini zaka taimaka, sai shaidan ya sauri ya nuna maka account number naka me ya rage a account ɗinka. Sai ka ce ka a wannan sai nan gaba, eh, wasu su taimaka, ai akwai bayan Allah da yawa. Haka zaka tara. To yanda shaidan yake ribatan mutane, wa ma ya'iduhumu shaytanu illa ghurura. Shaidan baya alƙawaranta dan adam komai sai dai rudi kawai. Ya ruɗe ka kawai yayi ta janka, daga ƙarshe ka ga baka cimma buri ba. Allah rufa mana asiri. To Allah ya ce je ka bi ta waɗannan hanyoyin duka, Ka yaudare su, ka halakar da su, ka ruɗi mutane su biye maka ɗin. Ku je can ku yi ta waƙe-waƙen, zamanto masu waƙa. Yau mu duba 'yan waƙa, wai su ne ake kira star, da an tashi kiran wani a ce star, jarumin nan, ba na jihadi ba fa. A'a, jarumi ne na waƙa kawai, jarumi ne na fim, jarumi ne na kaza. A riƙa nuna ma abun duniya da ake samu. Jaruman nan ta samu motoci kaza, gidan jarumawa ne, gidan jarumiwa ne. To ya kaga 'ya'yan musulmi suna tasowa, mazansu da matansu, 'yan matasa, ba abin da suke buri su ma su zamanto masu waƙa, su zamanto jarumai, su mallaki gida irin jarumi ne, su mallaki gida irin jaruma wance, a gudu a bar gida, a yi ta kwalliya, a canja kalan jiki, a yi ta rawa a gaban mutane, ana ta ɗauka, ana ta biya da kuɗi. Allah ya ce ƙofan kenan, ƙofofin kenan. Allah rufa mana asiri. Allah ya ce amma inna ibadi, Allah ya ce ina baka tabbaci ya kai shaiɗan, lalle tabbas bayina nagartattu mumunai salihai, laysa laka alaihim sultanun, duk yanda ka buga ka dawo, wallahi ba za ka taɓa samun rinjaye da nasara a kansu ba sam. Wa kafa bi rabbika wakilan, ai ubangijinka ya ishi ya zamanto wakili. In ubangijinka ya zamanto wakilinka, majibincin al'amuranka, to ai ba wanda ya isa ya ci nasara a kanka. Ai wakilci in dai na Allah ne, to wa kafa bi rabbika wakila, ya isan maka wakilci idan aka ce Allah ne majibincin al'amuranka. Ba wanda zai samu rinjaye a kanka, ba wanda zai karkatar da kai. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shirya ba wanda isa ya ɓadda shi. To bayina nagartattu masu tsoro na baka da nasara a kansu, domin ni ne majibincin al'amuransu. Wanda Allah ya jibinci al'amuran shi kuma, to lallai wakafa billahi wakila. Na'am.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Wannan aya mai albarka, Allah maɗaukakin sarki yana so ya nuna mana wani irin ikonsa da ƙuduransa da iradansa, cewa idan ya ce zai yi abu, shi mai iyawa ne, wanda ya wannan abun kuma ya cancanta a bauta masa kai tsaye, bai cancanta ka yi jayayya a kan kaɗaitakarsa ba, bai cancanta ka yi jayayya wajen bauta masa ba. Saboda wannan abun ya kai ya sosa zuciyar mutum kuma ya canja tunanin mutum, ya ga lalle wanda ya wannan abun shine ya fi cancanta a bautawa. Sai Allah ya nuna ikonsa wajen yadda yake tafiyar da jiragen ruwa a kan teku. Allah ya ce, Rabbukumul ladhi yuzji lakumul fulka bil bahri. Rabbukum, Ubangijinku da ya cancanta ku bautatawa, Ubangijinku na gaskiya shine alladhi yuzji lakumul fulka, shine wanda yake tafiyar muku da manya-manyan jiragen ruwa, manya-manyan jiragen ruwa irin ships ɗin nan akan ruwa, shi ke tafiyar da su. Kaga jiragen ruwa sun loda motoci dubbai a cikinsu, da treloli dubbai, su ɗauko kayan da za a yi watanni ana sauke su.
Su biyo kan teku, su tsaga teku, suna tafiya watanni akan doron ruwa. Wa yake da tafiyar da su ɗin? Allah ne. Ƙarafuna ne fa da gini da injina su suke tafiya akan ruwa. A al'adance mun san duk abin da ya faɗa kan ruwa nutsewa yake ya halaka. To amma mu duba irin waɗannan jiragen, mu duba kayan da suke ɗauka. Ka ga jirgi jirgi, hawa hawa hawa, wani in ka ɗaga kanka wallahi sai ka ga hawa 10 ne sama sama kawai. Za ka ce wata anguwa ce gaba ɗaya take tafiya, har da filayen ƙwallo da filayen table tennis a cikin waɗannan jirage, har da swimming pool, har da ba wajen masha'a da rawa. Da yake ba Yahude ba Yahude ne, har nan ɗin akwai wajen rawa. Ba yanda ake ta'asa da ɓarna a doron ƙasa, haka ake a cikin jiragen nan na ruwa ne. Allah ya ce to ni nike tafiyar da su, ba wai ƙwarewan direba ba ne, ba wani injin ba ne, in ji Allah. Ni nike tafiyar da su kawai, ni nike iko na kawai. Allah ce nakan yi hakan ne litabtagu min fadlihi, domin ku yi ta neman arzikin Allah. Wani abun in za a shigo da shi ta nan ƙasan na abubuwan kasuwanci da harkoki da hada-hadan kasuwanci, dole sai ta kan tekun za su biyo, za a shigo da su. Matuƙa jiragen a biya su, masu loda kayan a biya su, masu saukewa su samu arziki. Abinda aka ɗaukon arziki ne. Kaga ta dalilin shige da ficen jiragen nan, ka ji ƙasa ma malam tana samun me? Tana samun income, tana samun revenue, tana samun kuɗin shiga wanda ba sa misaltuwa. Ka je su maritime, ka je su port yau Lagos, su Tin Can Island, ka ga biliyoyi nawa ake samu ta dalilin tekun nan da Allah ya yi a wannan wajen. Biliyoyi nawa ake samu. Kowa Allah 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 yake a tura shi ya zama to controller a wajen na Tin Can Island in custom ne a makamantansu. Biliyoyi nawa ake samu na ban mamaki. Kaya nawa ake shigo da su, al'umma suke azurta a ta dalilin wannan tekun da jiragen ruwan da Allah yake tafiyar da su ɗin. Litabtagu min fadli, domin ku ci daga falalan Allah, ku azurta kanku, in azurta ku daga falalata. Innahu, lallai shi Allahn da ya mana haka, lallai kana bikum rahiman, lallai mai tausayi ne, mai rahama ne. Da Allah ya ga dama wallahi ba jirgin da zai iya tafiya akan ruwan nan, yana hawa zai nutse. Allah ya nutsar da shi kawai. Yanda ya nuna jiragen sama, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Tsuntsaye da jiragen sama da suke tashi suna tafiya ɗin nan, ba mai riƙe su sai Allah subhanahu wataala. Ya azurta ku ta sama, ya azurta ku ta ruwa, ya azurta ku ta doron hanya, hanya busasshiya a shigo. Daga nan he ka bulla ina, a ta doron ƙasa he ka bulla Katsina, ka bulla ina, he ka ji ka kawai kana Kotono. In ji an shigo da kaya. Ta nan ba teku sai hanya doron ƙasa kawai. Ta nan kuma teku ne sai a hau, ta nan kuma jirgin sama ne sai a hau. Na ce duk ni nike haka don ku riƙa ci daga arzikina da falalata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle mai yin haka saboda tausaya muku ne, innahu kana bikum rahima, shi mai rahama ne, mai tausayi ne, mai luɗufi ne, mai rangwame ne. Shi yasa yake hana jiragen kada su nutse, saboda yana tausayin ku. Inda Allah ya hana su bi ta kan ruwan sai a galabaita, wata ƙasan sai ta galabaita, ba za ta ci abinci ba, ba za ta samu wani kwabon shiga ba. Amma saboda Allah mai tausayi ne, duk da ce ana saba masan, ana ta'annutin, ana keta iyakokin Allah ɗin, ana shirka da shi, amma saboda tsaban tausayi irin na Allah subhanahu ta'ala baya haramta mana waɗannan abubuwan, baya haramta mana su. Ubangiji ya rufa mana asiri. To Allah ya ce, wa idza massakumud durru fil bahri, to yayin da kuke tafiya a cikin tekun, a cikin tekunan, to Allah ya ce fa shi ma akwai hatsari tekun, akwai hatsari. Wani sa'i zaka ga igiyar ruwa kawai tana tasowa kaman dala, ta buga kawai, Iska kawai, Allah ya aiko iska da igiyar ruwa, kaga jirgi kawai zai dare kawai ya tarwatse. Idan wanda suke cikin jirgin suka hango wannan hatsarin, Allah ce dalla man tad'una, duk gumakan da kuke bauta musu a nan doron ƙasan, dalla, sai ku mance da su, sai su ɓace ma daga ƙwaƙwalwanku ma. Sai Allah ne kawai za ku tuna a wannan lokacin. Ba mai tuna waɗannan gumakan, ba mai tuna su. Idan suka ga bala'i akan teku, Allah kawai ke zuwa musu a ƙwaƙwalwansu. Ya rabbal alamin, ya Allah, kai ne kaɗai Allah, kai ne mai iko, kai ne mai ƙudura, kai ne mai irada. Ya Allah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo. Ya Allah, muna hannunka. Allah ka tseratar da mu, Allah ka tsare mu, ka kare mu. Ya Allah, kai ne matsarkaki. Mene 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 mene. An mance da gumaka da ake bauta can gefe saboda an shiga hatsari. To Allah ya ce haka ɗan adam yake, idan ya shiga bala'i da wahala, to abubuwan da yake imani da sai da su ɓace mai ma a ƙwaƙwalwa. Dalla man tad'una, duk sai su ɓace muku, illa iyahu, sai Allah kawai zaka ga ana kira. Ni ban taɓa hawa jirgin sama ya fara gudu ya tashi ɗin nan ban ga mutum ya shiga taitayinsa ba. Kaga kowa ya natsu. Wallahi za ka ji kowa ya natsu inda jirgin sama ne. Za ka ga da ya fara tafiya, ya fara tafiya, yana miƙe na kafin ya yi balance, za ka ga kowa ya zaro ƙur'ani. Kowa ya san in zai tafi, in zai hau jirgin sama zai riƙe ɗan ƙur'ani haka ne. Kaga wani ya zaro carbi, wani na karatun ƙur'ani, wani na jan ayatul kursi, wani amanar rasulu, wani kawai ya tuno da wata tsohuwar haddashi. Tunda yau ya hau hatsari, ya bar ƙasa dai, ya bar duniyan dai, sai yanda Allah yi da shi kawai. Wallahi. Da aka ga wanda ba musulmi yana cewa, "Oh my Lord, my Jesus, my kaza," yana ta kiran Lord ɗin shi. Kowa za ka ga ya shiga taitayin shi wallahi. Kuma ba wani abin da mutum zai tuna in ba mutuwa ba. Ko ba abin da ke zuciyar mutum, to yanzu a kai ne ko ba a kai ba. Za ka ga tun a lokacin mutum zai fara ba da account na irin ayyukansa. Na fa cucewa ne fa, ina fa kaza da kaza fa, ina fa kaza da kaza. Da yau in Allah ya yi abun ƙarshen kenan fa, Allah ka yafe mana kawai. Amma in Allah yadda muna sauka, in Allah yadda na fara lizimtar masallaci kenan, wallahi tallahi na fara ma sadaka, zan ma shiga makarantar islamiyya, zan yi kaza, ka ji alƙawura, saboda yana sararin samaniya. Kuma shi jirgin ma in za ka hau, masu tuƙin ma za su gaya maka how many feet. A ce maka 38,000 feet to 40 in za ka je Saudiya. A gaya maka inda za a cicciɓe ka a raba ka da ƙasa. Duk za a gaya maka. Kuma abun mamaki, a nuna maka fa ko da su fa ba su da garanti. Amma ga riga wannan ka hura nan, wani ɗan vest haka, life vest. Tana ƙarƙashin dai kujeranka. In wani abu ya faru fa ka ɗauke ta ka sa, ga yanda za ka ɗaura nan, ga yanda za ka ɗaura, ga yanda za ka hura iska, ga kuma ƙofa na menene ko ta kwana, exit abin na emergency door. Yawa ka ta san nan su fa za su gaya maka, su fa ba za su maka komai ba, kai za ka yi wa kanka. Yawa idan aka kai wani wajen da ma ba oxygen, iskan nan da za ka sheƙa, da kake sheƙanta a nan, ka tafi sinima don ta samu. To, akwai wani gu da wataƙila in an kai babu ma iskar. Ga ɗan waɗansu abubuwa ka danna nan, wani abu zai zo, ka sawa kanka, ka sawa ɗanka, ka sawa kanka, ka sawa ɗanka, ka ɗaure shi haka. Kuma ga emergency door nan. Kuma shi jirgin kanshi in ya ga hatsarin zai nemi ta inda ruwa yake ne, teku, haka aka gaya musu. Inda teku yake nan za a tasamma jirgin ya faɗa a ciki. Saboda zai fi sauka dai, ba zai tasamma inda duwatsu yake ko ƙasa yake ba. Za a samu safe landing haka. Yawwa. Kuma a jikin wannan life jacket ɗin za a ga maka inda da dare ne akwai wani ɗan abu, ɗan wuta wuta ne wanda yake reflecting, ko da ana neman ku za a hange shi yana ƙyalli. Kai dai a tafi kawai a yi addu'a.
Da abu ya juya ya juya, ina za ka san wai ka zaro wannan ka ɗaura? Kawai shi da yana demonstrating ne, wani mutum ya san ma yadda ake ɗaura shi a hura. Allah dai ya kiyaye kawai. To Allah ya ce ni nike riƙe ku, ni nike kai ku. Ba ƙwarewan direba ba ne, ba injinan jirgi ba ne, ba injinan jirgi ba ne. Kowa za ka ga ya shiga taitayin shi. Ina fata an gane ko? Wa idza massakum ad-durru fil barri dalla fil bahri dalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum, yayin da kuka hango hatsari a jirgin ruwan nan, iska da igiyar ruwa da abin da zai tarwatsa jirgin, ku yi ta roƙon Allah har Allah ya amsa addu'anku ya tseratar da ku kan doron ƙasa. Falamma najjakum, yayin da ɗan adam ya aka tseratar da shi daga wannan hatsarin, ya tsallako gaba, ya dawo ya ji shi a doron ƙasa, an ɗauko shi a mota ya dawo gida ƙalau. Allah ce a arattum, sai ku bijirewa Allah kuma sai amince da Allah. Addu'a an gama ta tunda aka yi ta a cikin tekun nan, yanzu ba mai tasbihi, ba mai sake tsarkake Allah, ba mai zuwa ya zauna, a'a sai a koma barnan da aka saba. Mashayin giya ya koma biya abun nan ɗin shi, yan club su koma club, yan barna, yan tsubbu, masu zuwa gun bokaye, masu bauta ma gumaka, kowa ya yi resuming. Yanzu an bijirewa Allah, ana gani tun da an hau doron ƙasa kuma yanzu an tsira daga azabar Allah, kaman Allah yanzu ba zai iya kama ka ba tun da ka tsallako. In jirgin sama ne, daga lokacin da ya landing ya sauka, ka ganka airport ka fito ka dawo gida, sai ka riƙa gani yanzu ka dawo inda Allah ba zai iya kama ka ba. Ka kuɓuta kawai, yanzu ka aminta daga duk wata musiba da bala'i da fushin Allah, sai kaga ka aminta kawai tunda ka taka doron ƙasa, nan ne Allah ba zai iya kama ka ya halaka ka ba. Shine falamma najjakum, yayin da Allah ya tseratar da ku daga jirgin ruwan nan ko jirgin saman nan, ilal barri, kuka ji ku a doron ƙasa, kun taka doron ƙasa, a'radtum, sai ku bijirewa Allah kuma ku koma saba masa gadan-gadan. Kai, Allah ya ce wa kana al-insanu, lalle dan adam kafuran, mai butulci ne. Kafuran a nan menene? Mai butulci. Allah ya maka ni'ima ya tseratar da kai, da ka sauko maimako kan natsu ka riƙa gode masa, sai ka koma butulci, ka koma saba wa Allah, koma saba wa Allah gadan-gadan. Allah ce wa kana al-insanu kafuran, lalle dan adam mai yawan butulci ne. Kufrun ni'imati ne a nan, kamar yadda Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya ce to na ji yanzu kun dawo doron ƙasan, kun taka doron ƙasa kuma kun bijire mun. Allah ya ce afa amintum, yanzu kuna ganin kun aminta kenan, kun kuɓuta kenan, kuna ganin kun tsira kenan? Ba kwa gani yanzu a doron ƙasan ma an yakhsifa Allahu bikum janibal barri, ba kwa gani yanzu Allah zai iya sa girgiza, ƙasan ta girgiza ta daddare, ku fada ciki, ƙasan ta haɗe. Kuna ganin ba zai iya muku haka a doron ƙasan ba? Ba zai iya jarraban ku da girgizan ƙasa ba? Ƙasan ta dare, gidajen ku su rubta a kanku, kamar yadda ya faru a Turkiya kwanan nan. Kuna ganin in kun dawo doron ƙasan kun tsira kenan? Waye ba ku garanti ba zan iya muku haka ba? Me ya amintar da ku? Aw yursila alaikum hasiban, ko kuma Allah ce in sako muku da ruwan duwatsu daga sama, yanda ake ruwan sama kawai, in sako muku ruwan duwatsu na wuta daga sama su gama da ku. Dutsen da in ya buga kwano sai ya huda ya same ka. Wata shekara wace ƙasa ne aka yi wani irin ƙanƙara haka, ruwan ƙanƙara ya ta faffasa gidaje har da gilasan mota, ƙanƙara kawai. Allah ya ce in fa kun kuna gani kun tsira daga tekun nan da jirgin sama da menene, kun dawo doron ƙasa za ku yi ta'annuti. Allah ce nan ɗin mafa zan iya kama ku, zan iya kama ku. Ƙasan unsa girgizan ƙasa ku gama kawai, ko in sako muku da ruwan duwatsu a halaka ku. Summa la tajidu lakum wakilan, sannan babu wani masoyi majibincin al'amuranku da zai zo ya kare ku, ya hana wannan abun sauka, ya hana ku mutuwa, babu fa.
Ina tashi kama ka, ba wanda isa fa ya hana, in ji Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa bayan Allah su riƙa tuban ma Allah subhanahu wata'ala. Wani sa'i zaka ga tsirarun mutane sun fito, ‘yan Boko Haram ne, a'a, wani sa'i ‘yan bandit, ‘yan kidnappers, ‘yan kaza, ka gansu tsiraru fa, amma Allah ya jarrabi al'umma da su, jarrabi al'umma da su. Wani sa'i fitina da bala'i da abin da yanda ake taɓo Allah, Allah yake turo su. Sa sojoji su yi ta gangami, su je, su je, su je su yi bombing su da sai kaga washe gari sun je sun yi a wani gu. Hatta ƙasashen nan su America da ake ci gaba, yan terrorist nan, yan ta'addan nan suna defeating ɗinsu, je su yi ɓarna. Idan Allah ya tashi aiko da bala'i, yana ce babu wanda zai iya kare shi, babu wanda zai iya maida shi. Kamar yadda in na soka da rahama, babu wanda zai iya hana rahaman nan ta same ka, to haka nan in na soku da azabata. Abinda nake so, ku zauna da ni lafiya kawai, in ji Allah. Am amintum, ko kuna gani Allah yana ce tunda kun dawo doron ƙasa yanzu kun aminta, shikenan kun kuɓuta daga azabar Allah. Kuna ganin nan gaba ba zan iya sake mai da ku kan tekun ba kuma ku yi wata tafiya? In ku yi wannan tafiyan once, shikenan ba za ku sake hawa tekun ba, kun gama kenan? Kuna ganin ba wani dalili da zan sa kai ka sake hawa jirgin kuma? Allah ce in na ga dama in mai da kai cikin tekun, tekun da kake gani yanzu ka tsira kana saba mun a doron ƙasa, to zan iya mai da kai cikin tekun in kama ka cikin tekun kuma in halaka ka a ciki. In na ga dama in kaddaro maka wata tafiyan da sai ka yi ta a jirgin sama, sai ka hau jirgin sama in kama ka a saman. Ai baka tsira ba wai don ka dawo doron ƙasa kana gani ka tsira yanzu bari kai ka wataya, ka hole, kai abin da ka ga dama, saboda yanzu ba a jirgin sama kake ko a jirgin ruwa ba. A'a, Allah ce me ya amintar da kowa ya baka garanti cewa an yu'idakum fihi taratan ukhra, cewa Allah ba zai iya mai da ku cikin tekun wata rana ba. Fayursil alaikum qasifan min ar-rih, Allah ya aiko wato wani irin iska mai ƙarfin gaske wanda idan ya dagi jirgin sai ya tsaga jirgin ya dare. Fayughriqakum, Allah ce nutsar da ku a cikin tekun, halaka ku a cikin tekun, bima kafartum, sakamakon yawan kafurci da kuke yi a doron ƙasa. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'an. Sannan Allah ce babu wani wanda zaka samu wai zai biya nemi alfarma un janye, babu shi wanda za ku aiko ya zo ya neman muku alfarma. Ka san wani idan ya shiga matsala akan tura wani ya je nemi alfarma, ranka muna roƙo abin da halin nan da wani ya fada a janye yaranka da ɗaya, ayi haƙuri ayi kaza. Allah ce in na tashi halakar da ku ba mai bi na ya ce zai roƙi alfarma un janye daga wannan abin da na turo ɗin nan, babu shi. La summa la tajidu lakum, ba za ku samu makawunan ku a abun tabi'an alaina wanda zai biyo mu wai ya hana wannan abun ko ya ba da haƙuri a janye. Janyewan shine ku canja, ku daina saba mun, ku daina taɓa ni. Shine fa in uttum uduna, in kuka janye ni ma na janye azabata, in kuka dawo ta asa ni ma zan dawo da azabata. Haka abun yake kawai. In kuna so ku ga azabata babu komai kuna zaune lafiya, to ku janye daga saba mu, ku janye, in ji Allah subhanahu wataala. To wannan shine sharaɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo na zaman lafiya da kuma lumana da arziki a doron ƙasa. Kar ka taɓa Allah, kar ka taɓa dokan Allah, kar ka karya dokan Allah, kar ka yi fito na fito da Allah, sannan kuma kada ka keta hurumin Allah da iyakokin Allah, kada ka kuskura. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah ya sanya mu cikin masu bin iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa nan kenan, sai a tambayoyi. Tambayoyin namu ga su kaman haka. Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, yaya ake yin addu'ar istikhara a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To na farko wanda ya tashi istikhara, istikhara shine zaka ba Allah zabi. Wani abu ne ka ta san ma zaka yi, ga wannan, ga wannan, ga wannan, abubuwa biyu sun haɗu maka.
Wanne ne za ka yi, wanne ne za ka abin nan? Kana neman aiki ne, sai ga abin nan offer guda biyu sun zo maka. Da ka yi applying a can, ka yi apply a can, ka yi applying a can na neman aiki, sai ga takaddun aikin ɗauka aiki biyu sun zo maka. To nan ne za ka yi addu'a ka roƙi Allah wanne ne ya fi maka alkhairi ka je. Wannan shine istikhara. Wannan shine istikhara. Ko kuma aure mutum zai, an ce ga biyu ka zaɓa, iyayenka ga ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan, sai ka je ka yi istikhara wacce ce tafi alkhairi a gare ka. Duk abin da ka tasan maka ba ma Allah zaɓi. To addu'ar istikharan dai tunda ka santa yanda ake yi, sai ka yi alwala, ka kyautata alwalan, ka je ka yi raka'a guda biyu ka kyautata su. Bayan ka sallame sai ka roƙi Allah ɗin ya maka wannan zaɓin. Allahumma inni as'aluka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ka ambaci abun, khairan li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri ajilihi wa ajilihi faqdirhu li thumma yassirhu li, har izuwa ƙarshe sai ka yi ta yi. Wannan shine istikhara kamar yadda ya zo a sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana yi once a while, yana yi lokaci lokaci lokaci, wani sa'i in ka ta san ma abun kuma iyaye suka hana, to sai ka ga mutum ya nace kuma sai an yi wuta da iyayen nan fa. Ina fata an gane ko? Kana yi domin a cikin istikhara, ya Allah, in wannan abin da zan yi ko wance da zan aura alheri ne a gare ni ga addini na da rayuwata da ƙarshen al'amarina, cikin gaggawa ne ko nan gaba, ya Allah ka zaɓa mun shi, ka sanya mun natsuwa da shi a zuciyata. Idan ba alheri ba ne ga addini na da rayuwata da ƙarshen al'amurana, cikin gaggawa ne ko cikin jinkiri, Allah ka juya abun yayi haka, ni ma ka juya ni in yi haka, ka kaddara mu inda alheri yake. To mutum zai ta wannan, zai ta wannan akan wani aure da zai yana neman wata yarinya ko yana neman wani aiki ko yana kaza kaza, sai iyayen shi su fito su ce ban yadda ba, ban amince, banda ni ba kai ba wanci, ba kai ba wanci. To sai kaga kuma ana kawo ƙaran iyaye. Karamakallahu, na samu wata mai addini, wallahi tallahi mai addini da ibada ga imani, ta sauke ƙur'ani, ta haddace ƙur'ani, ta yi kaza, ba gaira ba dalili iyayena suka ce a tafau ba zan aure ta ba. Ni kuma Allah ba wanda nake so a rayuwata irin ta. Wace kai kana istikhara, na yi malam yafi a ƙirga. In ce to cikin istikhara me ma'anan shi, fassara mun shi. Eh, na roƙi Allah in alkhairi ne Allah ya tabbatar mun, in sharri ne Allah ya kauda shi. Sai na ce to in Allah zai kawar din mala'ika zai saukar ma? Eh, kai da kace in sharri ne Allah ya juya abun haka yayi haka, kai kai haka, to Allah ya kaddara juya abun a hannun iyayenka ne ai. Ai su ne asalin backbone ɗin aurenka, sun ce ba mu yadda ba. Why not? Yanzu ba za ka je ka ce to wannan shine sakamakon istikhara na ba. In kaga ka buga da iyayenka sun bigi ƙasa sun ƙi, me yasa ba za ka ce to ya Allah, ina jin wannan shine zaɓin Allah ɗin. Dama na ce in ba alheri ba ne ya juya. To ya juya shi ta hannun iyayena, amma kuma kana kai su ƙara sai fa an yi. To me amfani istikharan? Ina fata an gane, a riƙa gane irin wannan. In ido ya so abu ya rufe masa ya makance masa, ka istikhara kuma ka ce dole sai an yi fa. Dole sai an yi. Kaga mutum kawai wai wai ya gudu da ita ya je a ɗaura musu aure a wani gu. Ko ita ma wai za ta gudu ta bar iyayenta shine waliyinta, a je wani gari a samu wani limami ya ɗaura. Ai la nikaha illa bi waliyin. Duk inda aka je babu wali. In uba ya ƙi to kotu ake zuwa, kotu ne kawai yake karɓan wannan fawa da ya bama iyaye na walattaka. Alƙalin shi ma zai duba me dalilansa na ƙin yin auren. Zai duba yayi nazari a kansu. Don mahaifin da ya haife ka ba zai ƙi ka ba. Me yasa ya ɗauki nauyinka tun kana ƙarami? Secondary, primary, nursery, university, ya maka dukkan gata har ƙasan waje don ka zama mutum. Sai an zo aure ne zai ƙi ka? Duk wancan gatan kai baka tunanin shi. Wannan shine. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya, amin, da imani da ikhlasi, amin.
Ga tambayoyina kamar haka: malam, menene hukuncin yin salati a ƙarshen Suratul Fathi? Wane ne Suratul Fathi? Salati? Subhana rabbika? Inna laka fatanar ƙarshen? Eh, to gaskiya ban san da wannan ba. Rashin sani na kuma ba zai nuna babu shi ba. Eh, Muhammadu Rasulullah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Awa da haka ce me hukuncin yin salati wa annabi duk inda aka ambace shi a cikin Alkur'ani? Ai akwai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Na fata an gane ko. To ni wannan dai a cikin sallah ko abin nan dai bai tabbata ba, ban san inda aka ambace shi ba. A karatun Qur'ani ma ban san inda aka ce ka faɗi Muhammadu Rasulullah ka tsaya ka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan karatun Qur'ani a haka yanzu. Amma idan aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda harshen ka ya saba da faɗin sallallahu alaihi wasallam, wannan la ba'asa. Amma a tambaya a ce a cikin masal ana cikin sallah fa, to wannan waɗansu malamai suka ce babu shi, babu shi a cikin sallah. Menene hukuncin sauka da gwiwa yayin zuwa sujada? Babu laifi insha Allahu. Babu laifi. Malamai dai na fiqh sun yi saɓani akan hadisi nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabrukanna ahadukum, idan mutum ɗayan ku yana sallah ya daina sauka da gwiwa kamar yadda raƙumi yake menene yake durƙusawa. To nan suka ce a waɗansu shine suka ce to sai ka duba gwiwar raƙumi, idan kai haka kamar raƙumin ka sa hannunka ƙasa ƙafanka abin nan, sai waɗansu suka ce to gwiwanka shine a madadin gwiwar raƙumi, saboda haka ka riƙa sauka da hannaye haka sai gwiwanka su zo last. To nan kuma suka ce a ai gwiwar raƙumi inda yake da gwiwa a raƙumi su ne kafan gaban, su ne kafan gaban, su ne suke twisting haka. Amma idan ka duba kafan baya na raƙumi ai su babu gwiwa. Suka ce gwiwan shine durƙusawa inda kafan gaba. Su malamai irin su Imamu Shafi'i suna cewa ka fara sauka da gwiwan ne, da gwiwanka shine ka saba wa kafan gaba na raƙumi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ka fara sauka da hannaye shine ka saba wa durƙusan raƙumi. Amma ala ayyi halin duk wanda ka ɗauka ijtihadi ne na malamai. Za ka ga waɗansu na durƙusawan, waɗansu su fara kai ƙafafa. Wannan a iya nazarin da suka yi, wane ƙafa ne, a wane ƙafar raƙuma ne gwiwan suke? Waɗansu suka ce a ƙafan gaba ne. Waɗansu kuma suka ce tunda an hana ka irin na raƙumi ka yi haka kawai, ka ɗauka hannayenka su ne ƙafafuwan gaba na raƙumi, ƙafafuwanka su ne ƙafafuwan baya na raƙumi kawai. Kar ka durƙusa irin na raƙumi kawai, shine ka sauka da gwiwa. Domin raƙumi in zai durƙusa yana fara naɗe ƙafan gaba ne ko? Sai na baya su biyo. Ala ayi hali wannan ijtihadi ne na malamai. Duk wanda kai insha Allah babu laifi. Tambaya ta gaba tana cewa ina neman addu'a wajenka da sauran al'umman musulmi baki ɗaya. Aure zan ƙara, nake so Allah ya sa ya zama mun alkhairi a rayuwa da addini da zuri'ata baki ɗaya. Allahumma amin. Allah Ubangiji ya baka nagari mai albarka. Allah biya maka wannan bukatan. Allah Ubangiji ya haɗa maka kansu. Allah kuma ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu. Assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Malam, ina da tambaya, a tambayoyi ne ga su kamar haka. Tambaya ta farko, malam, idan aka yi sallar nafila akwai tasbihi da ake yi kamar yadda ake yin sallar farilla 30 30 30? Sallar nafila kamar ta ƙarshe shafa'i da wutiri kenan, ko ba haka ba? Ina jin shi ba a wannan tasbihin na ce subhanallah al-quddus, menene subhanallahi al-quddus al-alim, subhanallahi al-quddus al-alim, irin wannan shi kawai ake, ba a wannan tasbihin idan aka yi na ƙarshe. Tambaya ta biyu, malam, ya halatta in yi ma Allah alƙawari idan sakamakon jarabawa ta ya fito na ga yayi kyau, alƙawarin azumi? Wannan babu laifi.
Wannan babu laifi, wannan shine bakance idan kai ka cika. Sai dai malamai suna cewa bai kamata mumini ya sanya wa Allah sharaɗi ya ce zan bauta maka amma sai ni ma ka mun kaza, da sharaɗin in ka mun kaza zan yi kaza, da sharaɗin in ka mun kaza zan yi kaza. Waɗansu malamai suna ce bai kamata mutum ya mu'amalanci Allah da irin wannan mu'amalan ba. Idan na zo na ɗaya a jarabawa zan yi maka azumi 10, idan bai ko baka mun ba ni ma ba zan yi ba kenan, kai ma ba za ka yi ba. Bawa ya kamata ya zamanto mai azumi jiddun wa abadun, ya zamanto mai nafila, mai bauta wa Ubangijinka jiddun wa abadun. In bai maka wannan ni'iman ba, ya maka waɗansu ni'imomin miliyoyi. Su mai kai wajen godewa ɗin? Mu ɗauki ni'imar ido kawai, mai kai wajen gode mata? Ni'imar lafiya, mai kai wajen gode mata? Ni'imar ɗanɗano, ka sa abu a baki ka ji ɗanɗanonsa, wani shi gode masa kai a wannan. Ka gani? Sai jarrabawa ne, in baka ci ba kai ma ba za ka yi masa azumi ba. Waɗansu malamai gaskiya suna ce bai kamata bawa ya zamanto duk lokacin da ya samu sarari ya yi ibada, ya yi nafila, ka yi nafilan azumi, ka yi na sallah, ka yi na sadaka, ka yi na kaza, na kaza, na kaza. Allah ya maka bai ma maka ba, wani buri da kake nema ya cika bai cika ba, duk Allah ka masa kawai. Shi Allah ana gode masa ne ala kulli halin, kowane iri yanayi ka samu kanka. Wannan shine. Amma har in ka ɗau alkawarin, to Allah Maɗaukakin sarki ce ka cika. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sahabbai suna cika alkawari idan suka ɗauka. Wannan shine a takaicin takaicewa abin da ya samu kenan. Allah yi wa zaman namu albarka, Allah karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, Allah karɓa mana azuminmu da sallolinmu da sauran ayyukanmu na alkhairi. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin waɗanda za a amsa musu addu'o'insu da kowa yake yi na alkhairi, da kuma wanda kowa yake na kariya daga sharri. Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah ya yafe musu zunubansu. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarmu, ya nuna mana cikin waɗanda za su ga Lailatul Qadari a wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya ji kan iyaye da kakanni, ya yi wa ƴaƴa da zuri'a da jikoki albarka. Allah ya samu gama da wannan duniyar namu lami lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin.